To. 90? Eh? 98. To. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Jumadal Akhir, wata na shidda daga cikin watannin musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna cikin magana akan sifar Allah ta ilmu, sifanto Allah da ilmu. Wajibi ne sifanta Allah da duk sifar da ya sifanta kai ne da ita, kuma da sifar da manzo Allah ya sifanta Allah da ita. Wajibi ne a sifanta Allah da wannan sifar. Duk sifar da Allah ya sifanta kai ne da ita sifa ce ta kamala, babu naƙasi a cikinta, ba aibi. Duk sifar da manzo Allah ya sifanta Allah da ita sifa ce ta kamala, ba naƙasi a cikinta, ba aibi. Don haka yake wajibi ga kowane musulmi ya sifanta Allah da sifar da ya sifanta kai ne da ita ko annabi ya sifanta shi da ita a cikin sunnar annabi ingantatta. To daga cikin abin da Allah ya sifanta kai ne da shi akwai ilmu, wanda muka fara karatu ne satin da ya gabata. To shine inda za mu tashi, fa iza qulta al ma'ruf anna al atafa yaqtadi al mughayara. Malam ya kawo mana wata aya wadda ya fara da ita, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin, inda malam yayi adafin waɗannan sunayen ga junansu saboda sifar da ke cikin sunayen. Akwai wuraren da Allah yana yin irin wannan adafi, akwai kuma inda ba yin adafin, sai ya zo da shi ba da ainihin adafi ba. Wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid, ba tare da wasuɗa ta harafin adafi ba. To shine sai malam ya ce fa idza qulta, idan kace al-ma'ruf anna al-atafa yaqtadil mughayara, abin da aka sani wanda a sananne cewa adafi yana hukunta canji tsakanin al-ma'tufu da al-ma'tufu alaihi, akwai mughayara, akwai bambanci da juna, ba guda ba ne. Dole idan an kai adafi ya zan akwai mughayara, wanda aka fara faɗin nan yana da bambanci da wanda an ka biyo baya da shi. To malam ya ce in kace haka, amsar da zan baka, fal jawabu na'am.
Abinda amsa sai mu ce eh, tabbas haka ne. Lalle ko wato al'atafu yaqtadil mughayara, tabbas haka abin yake. Sai mu ce maka eh, mun yarda da wannan. Al'atafu yaqtadil mughayara. Lakin al-mughayarata taratan takunu bil a'yani wa taratan takunu bil awsafi. Sai dai ita mughayara wani lokaci tana kasancewa da ainihin abubuwan, zatin abubuwan shine ba guda ba, da wanda ka faɗa daga farko da wanda ka faɗa na biyu ko na biyu ko na uku ko na huɗu, ba guda ba ne ga ainihinsu, daban-daban suke. Kamar ka ce ja'a Zaidun wa Amrun wa Bakarun wa Khalidun. Ja'a Zaidun wa Amrun wa Bakarun wa Khalidun, kowane ainihin shi daban. Zaidun daban, Amru daban, Bakaru daban, Khalid daban ga ainihinsu. Kaga wannan mughayara fil a'yan, canjin da an ka samu bambantakar juna ga ainihin su waɗannan mutanen ne. Zaidun ba shine Amru ba, Amru kuma ba shine Bakaru ba, Bakaru kuma ba shine Khalid ba, kowane daban yake. Ja'a Zaidun wa Amrun wa Bakrun wa Khalidun. Al-mughayaratu huna fil a'yan, bil a'yan. Sannan wa taratan takunu bil awsafi, wani lokaci kuma ga sifohi take. Mughayara tana kasancewa ne ga sifohi, ba ga ainihin ba. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. An kai adamin wallazi qaddara fahada ga rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa. Ai al'a'la ɗin nan, rabbika ɗin nan, al'a'la ɗin nan, allazi khalaqa fasawwa ɗin nan, ai kuma shine allazi qaddara fahada, duk gudana. Ainihin ba bambanci, gudan ne, shine Allah a haka nan. Kaga kenan adafin mughayara nan gami take bil awsaf, ga sufa ne kawai. Mughayara ta zo nan ga sufoyi, amma ainihin gudana. Allah shine rabbika, kuma shine al'a'la, kuma shine allazi khalaqa fasawwa, shine allazi khalaqa fasawwa. Sannan kuma shine wanda aka yi adabin wallazi qaddara fahada, shine allazi qaddara fahada shina. Kaga al-mughayaratu huna bil awsafi, mughayara nan ta sifohi ce, ta sifa ce, ba ta ainihi ba ce, ainihin guda ne. Wa taratan takunu bil awsaf, wa hadha taghayur awsafin, wannan canjin na bambancin na sifohi ne, na sifohi ne. Taghayur al-awsaf, al-awwalu, az-zahiru, al-batinu, huwa al-awwalu wal-akhiru waz-zahiru wal-batin. Nan an kai adabin waɗanda sunaye guda huɗu saboda sifohin da a cikinsu su ne adda bambanci. Bambancin wajen sifohi yake, wanda yake duk Allahn guda ne, shi ne al'awwalu, kuma shi ne al'akhiru, kuma shi ne al-batinu, kuma shi ne al-zahiru, shi ne al-zahiru, shi ne al-batin, guda ne, duk dai Allah ne. Amma sifohin gada sun ka bambanta, shi sa an kai adafin, saboda sifar al'awwalu tana da bambanci da sifar al'akhir, haka nan sifar al-batin tana da bambanci da sifar al-zahir. Wannan shi ya hukunta wannan adabi. Saboda haka sai a ce mannan tsarin daidai yake, haka abin yake. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin, duk Allah ne guda. Shine adda waɗanga sifohin guda huɗu waɗanda suka zo cikin waɗanga sunayen guda huɗu. Kun san a cikin karatunmu, in ba ku manta ba, cewa kowane suna daga cikin sunayen Allah yana tattare da wata sifa daga cikin sifohin Allah. To waɗanga sunaye ne guda huɗu, kuma akwai sifohi a cikinsu. To waɗannan sifohin, lura da sifohin na yasa an kai wannan adabin, bambanta sifohin.
Shi yasa dai an kai wannan adafi. Ala anna taghayura qad yakunu lafziyan gaira ma'anawiyyin. Duk akan cewa canji yakan kasance na lafazi wani lokaci ba na ma'ana ba, ma'ana guda ce, lafzi ɗaya an ka samu bambanci. Misal qawli sha'ir, kamar zancen wani mawaƙi yake cewa fa'alfa ƙaulaha kaziban wa mainan. Fa'alfa ya tarar da ƙaulaha zancenta kaziban ƙarya wa mainan ƙarya. Me a bambanci kaziban wa mainan? Duk guda ne ga ma'ana, amma a lafzin sun bambanta. Lafzin kazib daban, lafzin mainu daban, amma in ka koma ga ma'anarsu duk ma'anar guda ce. Kaga nan at-taghayuru fil lafzi la fil ma'ana. Canjin nan wanda yasa aka yi adafin wato ga lafzi yake ba ga ma'anar ba. Fal mainu huwal kadhib, don aka bin da aka ce mainu shine ƙarya. Wa ma'a zalika adafahu alaihi litaghayuri lafzi wal ma'ana wahid. Amma kuma duk da haka yayi adafin shi, shi wannan mawaƙin a kan shi saboda canjin ma'anar lafazin, ba don canjin lafazin ba don canjin ma'anar ba, saboda lafazi ya canza, ma'anar tana nan guda. An gane ko? Fa'alfa qawlaha kaziban wa mainan, kaziban wa mainan ma'anar su guda. Duk abin da aka nufi da su ƙarya, ita ce kazib, ita ce mai. Amma kuma an kai adabin wannan lafazi ga wannan saboda bambantar lafuzzan, saboda bambantar lafuzzan, saboda haka ɗaya an kai. Wani bi akan samu ga bambancin lafazi ga bambancin ma'ana, sai kuma a yi adafin. Akwai bambancin lafazi da ma'ana. Zaidun katibun sha'irun, katibun wa sha'irun, eh? Katibun wa sha'irun. In ka yi adafi ta lura da sifa, katibun wa sha'irun huwa al-awwal wal akhir. Zaidun katibun wa sha'irun. Sannan kan lura da wajen ma'ana suna da bambanci tsakanin katib da sha'ir, kaga at-taghayuru fil ma'ana. Sannan kuma sai kan lura da cewa amma wanda adda waɗanga sifohin guda biyu duk mutum guda ne. Kaga at-taghayuru laysa fil aini walakinahu fil ma'ana, ga ma'ana yake, ga ma'ana kuma da lafzi. Kaga at-taghayur huna fil ma'ana wal lafzi, ga lafzin akwai taghayur, sunan ga ma'ana kuma akwai taghayur, amma ga ainu babu taghayur. Duk mai wannan sifa guda ne, duk zaidun ne. Eh, in ka ce ja'a zaidun, zaidun wa amrun katibun wa sha'irun, gudan su katib guda sha'irun, kaga akwai bambanci. Wal ma'ana wahid, ma'ana guda ce. Fattaghayuru imma ainiyun aw ma'anawiyyun aw lafziyun. Mala ya ce taghayur imma ya zama na ainihi, wannan abin da an kai adafi ga wancan suna da bambanci ga ainihinsu, aw ma'anawiyyin, ko kuma ya kasance wato imma ma'anawiyyin ya zama ma'ana, ma'anar ta bambanta da ma'anar wancan da ya gabata, aw lafziyun, ko kuma ya zan lafazin ya bambanta da wanda ya gabata. To ayan mu da muke magana akan ta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Kenan tagayur adafin da an kai, wani tagayuri aka samu a ciki? Tagayurul awsaf. Sannan akwai tagayurul awsafi wal alfaz. Lafazan ba guda ba kuma sifohin ba guda ba, amma al'ainu wahidun, ainin guda ne. Wane ne? Shine Allah. Ai shine al-awwalu, kuma shine al-akhiru, kuma shine al-zahir, kuma shine al-batin. Amma ma'anonin waɗanga kalmomin da an kai adafi ga juna sun bambanta, ma'anonin sun bambanta, sannan lafuzzan su ma sun bambanta. Mi abbai bambanta ba? Ainu, ainin gudana. Kaga an samu tagayur ga ma'ana kuma an samu tagayur ga lafzin, amma ba a samu wa bakarun wa khalidun.
Da Zaidu da Amru da Bakaru da Khalid, waɗanga sunayen mutane ne, kowa daban-daban yake. Zaidu daban, Amru daban, Bakaru daban, Khalid daban, ainihinsu daban-daban. In an ce Zaidu, Amru ba zai karɓa ba. In an ce Amru, Bakaru ba zai karɓa ba. Ko suna wuri guda, in an ce Zaidu, to Zaidu ɗaya zai zo, Amru ba zai zo ba. In an ce Bakaru, Khalidu ba zai zo ba. In an ce duk wanda an ka ambata cikinsu, to shi kaɗai ne zai zo, saboda ainihin ba guda ba ne, kowa da nashi ainihi. Saboda haka kaga kenan fattaghayuru ainiyun, fattaghayuru ainiyun. Nan canjin da an ka samu na ainihin ne, na cewa wanga da wanga ainihin su daban-daban yake. Walau qulta ja'a Zaidun al-karim wash-shuja'u wal-alimu, ja'a Zaidun al-karim wash-shuja'u wal-alimu. Zaidun ya zo, wanda yake karimi, mutum ne mai karimci, kuma washaja'u, kuma mutum ne mai zaruntaka, wal alimu, kuma mutum ne mai ilimi. Kaga duk dai Zaidun din ne, al'ainu wahid. At-taghayur huna fil awsaf, an samu at-taghayur fil awsaf wal alfazi. Akwai taghayurul lafzi, akwai taghayurul awsaf. Saboda shi dai Zaidu ɗin nan shine shi a alkarim, shine ash-shuja, kuma shine al'alim. Fa taghayuru ma'anawiyyun, nan taghayuru na ma'ana na, don ma'anar karim daban, ma'anar shuja'u daban, ma'anar alim daban. At-taghayuru fil ma'ana. Sannan kuma in ka koma kana iya cewa akwai at-taghayuru shi ma har ga lafazan, don lafazin karim daban, lafazin ashuja'u daban, lafazin al'alim daban. An gane ko? Ja'a Zaidun karim, al-karim, ash-shuja, al-alim. ولو قلت هذا الحديث كذب ومين فالتغاير لفظي. Da an faɗi wata magana ya ce kai, hadha alhadith kadhibun wa main, wagga magana ƙarya ce, kace kuma wa mainun, kuma kai adafin mainu ga kazibu, kaga sai a ce at-taghayuru lafziyun. Nan ga canjin da aka samu na lafzi ne. Saboda mi? Abinda kazibu shine almainu, da mainu da kazibu duk abu guda ne, ba lafazan su dai sun ka bambanta. To saboda bambantar lafazin shi yasa an ka samu damar yin adafin, saboda bambantar lafazi. To wastafarna min hadhihi al-ayati al-karima isbata arba'ati asma'i lillah, wa hiya al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Mala ya ce mun samu fa'ida, abin da mun ka fa'idantu da shi daga wannan aya mai girma shine isbatu arba'ati asma, wato mun samu fa'idantuwa. Wastafarna min hadhihi al-ayati al-karima isbata arba'ati asma'in, mun samu fa'ida. Wannan fa'ida da muka samu ita ce wato tabbatar sunaye guda huɗu ga Allah. Mun samu tabbatar sunaye guda huɗu ga Allah, mun samu tabbatar da waɗannan sunayen. Allah ya tabbatar ma kai ne waɗanga sunaye: al'awwalu ne, al'akhiru ne, al-zahiru ne, kuma al-batinu ne. Cikin abubuwan da muka samu a cikin aya kenan. Wahiya al'awwal wal akhir wal zahir wal batin, su ne waɗannan sunayen guda huɗu. Aya ta fa'idantar da mu cewa waɗannan sunaye sun tabbata ga Allah. To bayan wannan kuma wastafadna minha khamsa sifatin, kuma game da sifofi, wancan game da sunaye kenan. Kun san kowane suna akwai sifa Allah, kowane suna na Allah. To in muka koma ɓangaren sifohi, sai mu ce mun samu fa'idantuwa daga wannan aya da sifohi guda biyar. Sunaye huɗu, sifohi guda biyar: al'awwaliya wal akhiriyya wal zahiriyya wal batiniya. Waɗanda sun ka zo cikin waɗancan suna na al'awwalu, cikin al'awwalu akwai ma'ana sifa ta al'akhiriyya, cikin al'awwaliya, cikin al'akhiru Akwai ainihin sifa, ita ce akhiriya. Cikin azzahiru akwai sifa, ita ce zahiriya. Cikin albaɗinu akwai sifa ta albatiniya. Don haka cikin waɗannan sunaye guda huɗu mun samu fa'idantuwa da sifohi guda huɗu waɗanda aka tsago wannan sunan daga gare su: al'awwaliya, al'akhiriya, al-zahiriya, al-batiniya. Wa umumul ilmi. Sannan abu na biyar wanda mun ka fa'idantu da shi a cikin ayat, gamewa ilimin Allah. Wa huwa bi kulli shay'in alim, wa huwa bi kulli shay'in alim. Kaga shi ba suna na ba, sifa ce ta Allah, cewa masani na shi Allah ga komi, komi Allah ya sani. Kaga mun samu fa'idantuwa da sifohi guda biyar a cikin ayar, kamar yadda muka fa'idantu da sunaye guda huɗu a cikin ayar. To, wasafarna min majmu'il asma'i ihadatullahi ta'ala bi kulli shay. To, daga waɗannan sunaye waɗanda a cikin wannan ayat, in aka haɗa su gaba ɗaya, sai mu ce mun samu wata fa'ida ciki. Menene mun ka fa'idantu da shi? Ihadatullahi ta'ala bi kulli shay'in, cewa Allah ya zagaye komi, zagayewa Allah ga komi. Ita a fa'idar da kuma muka ƙaru da ita bayan waɗancan. Wannan fa'ida ana tsintatta ne cikin waɗanga sunayen, cikin sunan Allah na al'awwalu da al'akhiru da al-zahiru da albatinu. Cikinsu ne za a cinci wannan sifa ta kasancewa Allah ahata bi kulli shay'in, ya gewaye sani ga komi, zamanan wa makanan, ya gewaye ga komi tun daga zamani, don Allah shine al'awwalu, laisa qablahu shay'un, komi baya gare ya zo, zamani kenan. Sannan kuma ya kace al'akhir kuma har ƙarshe, laisa ba'dahu shay'un. Kaga ya gewaye komi ga zamani, babu abin da ya gabaci Allah, kuma babu abin da zai jinkirta bayan Allah. Allah ba hurciya zai bi bale wani abu ya jinkirta bayanai. Don haka Allah ya gewaye komi game da zamani, zamanan wa makanan, li'annahu qad yahsulu min ijtima'il awsaf ziyadatu sifa. Duk lokacin da sifohi sun ka haɗu, ga wannan sifa, ga wannan sifa, ga wannan sifa, to sai a samu wata sifa cikin su ta haihu. Eh? In aka ce ga wannan sifa, ga wannan sifa, ga wannan sifa, ga wannan sifa, to cikin sifohin nan akwai abin da ke tabbata wanda za a yi hitarwa. Ashe cikin waɗanga sunaye da ke da waɗanga sifohi, sunayen ga guda huɗu da adda waɗanga sifohi guda huɗu, a cikinsu za a samu wani abu wanda yake shi ma sifa Allah ne, shine ihatatullahi bil ashiya. Allah ya gewaye komi da komi. Allah ya gewaye komi da komi. Eh? Aka ce wane mutum ne mai kyauta, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai kaza, to aka cinci wasu sifohi, to dole sai ka samu wata sifa guda wadda za ka cinto cikin sifohin nan, sai ka samu wata sifa ce. Zaidu bai kaza, bai kaza, bai kaza, to sai ka samu wata sifa. Zaidu kaza ne, kaza ne, kaza ne, sai ka samu wata sifa. To taruwa waɗanga sifohi da sunayen ga, taruwar sunayen ga guda huɗu da sifohin guda huɗu da ke cikinsu, Yana sa a samu wata sifa cikinsu ta kasancewa Allah ya zagaye komi da komi. Don haka na ya zama al'awwalu, kuma don haka ya zama al'akhiru, don haka ya zama al-zahiru, don haka ya zama al-batinu. Ya nuna kenan ya gewaye komi da komi zamanan wa makanan. To shine malam ya ce, fa iza qala qa'ilun, idan wani mai zance cewa al'awwalu sai an ce al'akhir, suna lazimtar juna. Bi ma'ana annaka idza qulta al-awwal fala budda an taqula al-akhir. Dole in ka ce al-awwal sai ka ce al-akhir. Aw yajuzu faslu ba'dha an ba'din, ko a'a, ana iya rabe sashen su daga sashe. Kana iya cewa al-awwalu kawai ka tsaya, kana iya cewa al-akhiru kawai ka tsaya, kana iya cewa az-zahiru ka tsaya, kana iya cewa al-batinu ka tsaya. To idan mai tambaya yayi wannan tambaya, malam ya ce fa zahiru annal muqabila minha mutalazim. Abinda az-zahiri, wato sunaye guda biyu da suka muƙabalci juna, to su suke lizumtar juna. Suna huɗu ne, kowane suna guda biyu suna muƙabaltar junansu, sunayen ga guda huɗu. To abinda az-zahiri sai a ce, wato wanda ya kasance, waɗanda suka kasance mutaqabil, masu fuskantar juna, to su ne suke lazimta. In an ce al'awwalu, to sai an ce al'akhir. Amma in an ce al'awwalu, ba sai an ce al-batin ko al-zahir ba. A'a, in an ce al'awwalu sai a ce al'akhir. In an ka ce al-zahiru sai a ce al-batin. Su suke muƙabaltar juna. Amma ba dole in an ce al'awwalu sai an ce al-zahir ba, ko kuma al'awwalu a ce al-batin ba. A'a, in an ce al'awwalu, mika muƙabalta shi shine al-akhir. In an ce al-zahiru, mika muƙabalta shi shine al-batin. To su suke lizimtar juna, suke lizimtar junansu. Wa idza qulta al-awwal fa qul al-akhir. In ka ce awwal sai ka ce al-akhir, huwa al-awwal wal akhir. Wa idza qulta az-zahir fa qul al-batin. In ka ce Allah az-zahir ne, kuma sai ka ce al-batin, huwa zahir wal batin, sai ka ce al-batin. Me yasa? Li'alla tafuta sifatul muqabalati dalati ala al-ihata. Li'alla tafuta sifatul muqabalati, wato addalati ala al-ihata, wato don sifan nan ta muqabalta, li'alla tafuta sifatul muqabala addalatu ala al-ihata, saboda sifan nan ta muqabaltar juna wadda take nuna ihada, don ita take nuna gewayewa Allah da komi da komi. To don gatta kucce, don idan ka ce huwal awwal ka tsaya nan, to ba ka yi magana al'akhir ba. Don haka yana yiwa kenan akwai wani abu bayan Allah, tunda ba akhir ba ne, al'awwal ɗaya ne. In ka ce al-zahir kenan yana yiwa akwai wani abu wanda yake fauƙahu, saman Allah, tunda baka ambaci albatin ba. Amma idan ka ambace, in ka ce al'awwal, to ka ce al'akhir, don ya nuna zagayewa Allah ga komi da komi zamanan wa makanan. Hakanan albatin wa zahir sai ya nuna Allah shine wanda babu wani abu wanda yake saman shi, kuma babu wani abu wanda yake koma da bayan shi. Kaga sai wannan sifa sai ta tabbata. Wacce sifa? Sifatul ihada, sifar zagayewa Allah wato ga komi da komi. Li'alla tafuta sifatul muqabalati addalatu alal ihada, don sifan nan ta muƙabaltar juna wadda take ita ce take nunawa akan ihada, gewayewa Allah da komi da komi, don gatta kucce. In baka hada ba, kuccewa take yi. In ka ce al'awalu ɗai, to zaman al'akhir ya kucce. Don mi? Don kenan ana iya ɗauka akwai wani abu baya ga Allah kenan. Gabani gaban Allah ababu, amma baya ne akwai.
To dan ga wannan sifar ta kucce ta ihada, sai ka zo ka haɗa su, huwal awwal wal akhir. In ka ce kuma az-zahir, sai ka ce al-batin. Duk dai dan ga wannan sifa ta ihada ta kucce. Fa qawluhu wa huwa bi kulli shay'in alim. Ƙarshe sai Allah ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah masani na ga komi. Allah ya san komi. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alimun. Ƙarfafa fassara ne, kamar ƙarfafawa ne ga waɗancan sunayen guda huɗu. Dama sunayen guda huɗu suna nuna ihada ta Allah ga komi. Ko ma ambaton haka wa kulli shay'in kalimin, kamar ƙarfafawa ne, kamar fassarawa ne, kamar ana cewa mi an ma'ana al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Hadha ikmalun lima sabaqa min as-sifati al-arba. Wannan kammalawa na ga abin da ya gabata na sifohin ga guda huɗu, na kasancewa Allah al-awwal, kasancewa shi al-akhir, kasancewa shi al-zahir, kasancewa shi al-batin. Abin da ka kammala wannan sifohin, kasancewa Allah wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah yana da ihada ga komi, ya gewaye ga komi, ya sani. Ya'ani wa ma'a zalika, yana nuhin tare da haka, wa huwa bi kulli shay'in alim, tare da kasancewa shi shine al-awwal, laysa qablahu shay'un, tare da kasancewa shi shine al-akhiru, laysa ba'dahu shay'un, tare da kasancewa shi az-zahiru, laysa fawqahu shay'un, tare da kasancewa shi al-batinu, laysa dunahu shay'un. Kuma tare da haka, wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma ya san komi. Kaga wannan kammalawa ne ga abin da ya gabata na waɗancan sifofi guda huɗu waɗanda a cikin waɗancan sunaye guda huɗu. Wa hadhihi min siyagil umumi allati lam yadkhulha takhsisun abadan. Wannan tana daga cikin sigogin umumi wadda takhsisu bai taɓa shigarta ba har abada, saboda korewa ce, tabbatarwa ne. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Ba a taɓa wani khususi ya shiga wa huwa bi kulli shay'in illa kaza, illa kaza, to babu. Allah ya san komai, amma banda kaza, banda kaza, banda kaza, babu. Takhasisu bai taɓa shigowa ba, yana nan bisa ga umumin shi. Komi da komi Allah ya sani, ya san shi gaba ɗaya, ya san shi ɗaiɗaiku, ya san shi juz'i juz'i. Sani na ƙwaf-ƙwaf Allah ya ma komi. Wa hadha al-umum yashmalu af'alahu wa af'al al-ibad al-kulliyati wal juz'iyati. Wato wannan umumi ya ƙunshi ayyukan Allah. Duk aikin da Allah kai yana sane da abi ne. Ya ƙunshi ayyukan Allah wa af'alul ibad, wa af'alul ibad, kuma ya ƙunshi ayyukan bayi. Duk ayyukan da bayi kai, duk Allah ya sani, duk inda ko suka yi su. In ko cikin falalen dutse sun ka shiga, ko cikin dare mai duhu, ko ina, duk Allah ya sani. Alkulliyati wal juz'iyati, ya san dukan ayyukan gaba ɗaya, duk ayyukan bayi gaba ɗaya a haɗa su, duk Allah ya san su. Sannan juz'iyati nasu, juz'i juz'i, ɗaiɗaikun ayyukan kaza da kaza da kaza, juz'an ayyukan duk kuma Allah ya sani. In sallah haka, ya san ruku'inka, ya san sujudarka, ya san tasbihinka, ya san tahiyarka, juz'iyatu na aikinka duka ya sani. Haka nan in mugun aiki ya kai, juz'i juz'i na aikin, da inda ka yi kaza, da inda ka yi kaza, duk kuma Allah ya sani duka. Alkulliyat wal juz'iyat. Halittun shi haka, ya san halittu ne gaba ɗai. In an ce da za a tambayi Allah, Allah, halittunka nawa ne? Ba ƙidaya zai yi ba, kawai ɗaya zai ce kaza na, don duk ya sani gaba ɗaya duk halittar, tun da bisa ga itatuwa, har bisa ga dabbobi, har bisa ga mutane, har bisa ga duwar watsu, har bisa ga gulabe, ruwan da a cikinsu, da komi da komi, ƙwarar ƙasa da kowace ko'ina, duk gaba ɗayansu Allah ya san adadinsu. Kulliyat duka.
Da za a tambayi Allah nawa na, ba sai ya kidanya ba. Haka nan juz'iyatu, ɗaiɗaiku, guda-guda, ganyen itatuwa, rassun itatuwa, ɗaiɗaikun dabbobi, ɗaiɗaikun ƙwarurruka, ɗaiɗaikun mi, duka Allah ya sani, duwar watsu da sauransu. Duk juz'iyatu za su Allah ya sani. Ya'lamu ma yaqa'u wa ma sayaqa'u. Allah ya san abin da yake abkuwa, ma yaqa'u, duk abin da ke abkuwa Allah ya sani. Abin da yake yana nan yana faruwa, ko an ya hurce ko kuma ana nan ana yin shi. Wa ma sayaqa'u, da abin da bai faru ba ma, amma yana nan ta za a yi. Don haka Allah ya san komi har alkiyama. Duk abin da zai faru, kamin ya farun Allah ya sani, kuma ya san lokacin da zai faru, kuma ya san in ya zo ya zai kasance. Wa yashmalul wajiba wal mumkin, kuma Allah ya san abin da an wajib. Daga cikin wajib akwai samuwar Allah, cewa akwai Allah, akwai sifohin Allah wajibai, duk Allah ya sani alwajib. Ba nan ɗaya ba, sannan kuma Allah ya san wal mumkin, abin da ka yiwa. Duk halittun Allah da ya duk cikin mumkin suke. Allah ya ga dama ya yi, mumkin ne, ba wajib ba. Babu abin da wajibi ga Allah shi, amma kasancewa akwai Allah da zatin shi, akwai sifohin shi, su waɗannan wajibai ne. Duk Allah ya sani, ya san sifohin shi, ya san zatin shi. Don haka Allah ya san wajib, kuma ya san abin da yake mumkin, bisa ga ganin dama Allah, Allah ya yi, ko ya yi ko kuma zai yi. Wal mustahil, kuma Allah ya san abin da yake mustahil, abin da bai ma yiwuwa. Allah kuma ya san abin bai yiwuwa, amma Allah ya san shi. Kamar cewa samun wani abin, wani Allah tare da Allah, law kana fihi ma alihatin la fasadata. Kaga wannan mustahilu ne, a samu wani Allah tare da Allah mustahil ne. Duk Allah ya san, duk Allah ya san da wannan. Ya san koruwar mustahili, ya san babu abin da bai yiwuwa, babu shi kuma bai yiwuwa, shi aka ce mustahil ko mumtani, abin da yake abin hanawa, bai yiwuwa, ba a yi shi ba kuma ba yi za a yi ba kuma bai yiwuwa ba. Duk Allah ya sani. Ilmin Allah duk ya zagaye ga waɗannan. Fa ilmullahi ta'ala wasi'un shamilun muhitun la yastasni minhu shay'un. Wato ilimin Allah wasi'un, mai faɗi ne. Ilimin Allah faɗi gare shi. Ƙaramin, ka san ƙaramin sani aka cewa ƙaramin sani kukumi. To duka duk abin da Allah ya ba mu na ilimi duk kukumi ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Dan kaɗan an ka baku na ilimi, kaɗan ne. Ba a baku komi ba na ilimi in ba kaɗan ba. To amma shi Allah shi ke da ilimi wasi, mai faɗi, wanda faɗin shi ya game komi da komi, shamilun, ya haɗa komi da komi, muhitun, ya zagaye komi da komi, la yastasni minhu shay'un, babu wani abu wanda yake keɓewa daga ciki. Kullu shay'in. Abu guda a ce ilimin Allah ya faɗaɗe, ya faɗaɗe komi, ya game komi da komi, ya zagaye komi da komi, amma a ce banda kaza, to babu banda kaza. An gane ko? Babu wani abu da ake teɓe a ce to banda kaza. Ilimin Allah kenan. Kowa ya san wani abu, bai san wani abu ba, amma Allah ɗaya a sani ne ya zagaye komi da komi. Allah ɗaya haka nan. Fa amma ilmuhu bil wajib, amma cewa Allah ya san wajibi, ilimin Allah wato ya alamu ma ya ƙa'o ma sai ya ƙa'o wa yashmalul wajiba wal mumkina wal mustahila. To cewa Allah ya san wajib, abin da an ma'anar shi, faka ilmihi bi nafsihi wa bi malihi wa bi ma lahu min sifati al kamila.
Wato cewa Allah ya san wajibi. Kamar me? Faka ilmihi, kamar ilmin Allah bi nafsihi, da kanshi. Ba Allah ya san kanshi ba? Duk wanda ya san Allah babu kamar shi Allah. In ce yana sama barta nan, don baka kai shi sanin kan Allah ba, baka kai Allah sanin Allah ba. Komi da birta ka san baka kai Allah sanin Allah ba. To Allah ya san kanshi. Sannan wa bima lahu min sifati, kuma Allah ya san abin da yake da shi na sifohi. Don haka duk sifar da Allah ya faɗa ga kanshi, kai imani kawai, wajibi ne, haka take kamar da Allah ya faɗa. Alkamila, na sifohi kammalallu. Wannan shine abin da a cewa Allah ya san wajibi. Ya alamu ma ya qau wa ma sayaqau wa yashmalu alwajiba. Ilimin Allah ya ƙunshi wajibi. Ya san kanshi shi Allah, ya san zatin shi shi Allah, sannan kuma ya san duk sifar da a gare shi, ya santa. Don haka babu mai sifanta Allah da wata sifa in bai ce sifanta kai ne da ita ba, ko manzo shi sifanta Allah da ita ba. Ba a kirkiro ma Allah sifa. Shi Allah shi ya san sifohi ne, yadda ya faɗi kanshi haka yake. Wa amma ilmuhu bil mustahil, amma sanin Allah ga abin da yake mustahil, cewa Allah ya san mustahil, abin da bai ma yiwuwa a yi, Allah ya san shi. Fa mislu qawlihi ta'ala: law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Inda a cikin sama da ƙasa akwai wasu alloli banda Allahn nan guda, da sun yi faɗa, da tsarin sama da ƙasa ya lalace, don rikici za a tasowa. La zahaba kullu ilahin bima khalaqa. Don kowane Allah ɗaukar nashi zai, sai an raba. Al'ada haɗuwar masu mulki guda biyu ba a kwashewa lahiya. Duk inda masu mulki guda biyu suka haɗu, kowa na ji da kai ne, kowa na ji da kai ne, to ba a rabuwa lahiya. Da faɗa za a yi tsakanin Allahn ga da waɗancan allolin da suke cewa. Ashe shi ya nuna babu wani, to samun wani Allah tare da Allah mustahil ne, abin da ba a yi ba ne kuma bai ma yiwuwa. Don haka Allah ya san bai yiwuwa ɗin. Kaga Allah ya san abin da yake mustahil kenan, abin da bai ko kasancewa. To malam ya ce, wato fa mislu qawlihi ta'ala: law kana fihi ma aliha illa Allah la fasadata. Da akwai wasu alloli a cikin sama da ƙasa banda Allah nan guda, da sun yi faɗa, da tsarin sama da ƙasa ko ya lalace, don kowane Allah zai ce ya ɗauki nashi abin da ya yi, sai a yi ta rikici, ko dai wani ya yi ƙarfin wani a yi wa wani juyin mulki, ko kuma a yi ta faɗa kowa ya ɗauke nashi. To zaman tsarin sammai suna nan yadda suke, ƙasa na nan yadda take, ba a taɓa jin kwaramniya tsakanin wannan Allah da wannan. Shi ya nuna Allah nan dai gudana, shi kaɗai ne, babu wani. Baka taɓa jin ana faɗa ba, baka taɓa jin wani Allah ya ce a yi ruwa, wani ya ce wallahi ba a yi su ba yau. Inda ko biyu na da sai guda sai ya ce wallahi shi bai yadda a yi ruwa yau ba, a ɗauki rayuwa ne yau, ya ce wani ya ce shi bai yadda ba. Haka za ka ji ta rikici ana yi kamar al'adar sarakuna idan sun haɗu. To wannan shi ya nuna mana Allah guda ne, bai da abokin tarayya. Wa qawluhu: innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la. Da cewar da Allah ya yi, innal ladzina tad'una, waɗannan da kuke kira waɗanda ba Allah, min dunillahi, koma da bayan Allah, lan yakhluqu zubaba, ba su ma taɓa halitta ko kuda ba, kuma ba za su halitta ba, ba su yi ba, ba za su yi ba. Walau ijtama'u lahu, ko da duk za su tattaru akan kuda, kowane ya tattaru ya kawo ba za a ci kuda guda ake so a yi, ba su iyawa. Ko kuda ɗaya, zubaba, ko kuda ɗaya ba su iyawa. Ashe kenan wannan ganin waɗanga halittu manya-manya, ga sama ba guda ba har guda bakwai, ga ƙasa ba guda ba har guda bakwai, ga manya-manyan duwar watsu, ga ƙasan nan cike da ban sha'awa da itatuwa da gulabe da kayayyakin da aka jin daɗi a kalla.
To waɗannan yin wanga manya-manyan halittu, Allah ya su shi kaɗai, shi ya nuna bai da abokin tarayya, shi kaɗai yake. Don ko in an ce ka kawo ƙuda da wani ya halitta, ba za ka kawo ba. Ko wasu su taru su yi ƙuda, ba ka iya kawo ƙuda ɗaya wanda wani ya taru sun ka haɗu suka yi. Ashe Allah da ya manya-manyan halittun ga shi kaɗai ne. Ya san almustahil, abin da bai yiwa. Don haka Allah ya san abu ne korarre a ce akwai wani Allah banda Allah dai akwai wani, abu ne korarre. Don ko inda akwai, da ko kuda sun iya halitta, ba su iya halitta ko guda ba. Shi ke ya nuna babu su kenan. Ana Allah da bai iya halitta komi? Ba Allah da bai iya halitta. Duk wanda bai iya halitta to ba Allah na ba. Don haka wanga suka cewa baba ba Allah Inyasi, mahaukata ne, ba su ko hankali ba su da. Yana magana masu hankali ana sa su. Wanda duk kafiran da suka yi kahirci, babu wanda ya taba cewa Allah na da uba sai su. Sai dai a ce Allah na da ɗa, Allah uku ne, Isa Allah ne, sai dai a ce haka nan. Amma ka samu wani ya ce Allah na da uba, to duk kafircin duniya da an kai ba a taba ba sai ga waɗanga 'yan sufaye, sai ga waɗanga rikitattu da birtattu. Su kahircin su har ya hurce na kowa, kahircin su ya riga ya hurce ko ina. Ba wai Allah ba, uba ne an gare su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wai addini na aka, addini na aka yi wa wai uban Allah, baba uban Allah Inyasi. Wato kenan su da su da Allah ‘yan uwan juna ne, kamar yannai da ƙannai suke. Su ko su ayyannan Allah ko su ƙannan Allah. Don shi Inyasi babansu na, suka ce baba uban Allah. Kaga da su da Allah kenan ubansu guda. Wa ubansu? Inyasi. Uba guda suke da Allah. Baba uban Allah Inyasi. Kana jin kahirci kaga kahirci. Kuma waɗanga wasu ne wai har ka tuya wai sallah za su yi, wa za su yi sallah? Kahiri ka sallah? Kan sai sallah renawa mutane kawai suka yi. Wanda kamata yi kawai in akwai musulunci a kashe su. Wallahi waɗanga inda akwai gwamnatin musulunci, duk wanda ya ce haka to yana kwana lahira in bai tuba ba. Kashe shi ake yi. Duk wanda ya ce Allah na da hukunci ne kashi, to ba dai da balle wanda ya ce Allah na da uba. Lam yalid wa lam yulad. Ai wuri guda aka haɗa, Allah bai haihu ba, ba a haihe shi ba. Musun Qur'ani ne ka ce Allah yana da uba. Kamar yadda yake musun Qur'ani ka ce Allah na da ɗa, to ka ce Allah yana da uba musun Qur'ani na. Kuma ka hito da abin da babu wanda ya taɓa hitowa da shi. Kafirci na farko gare ka, gare ka aka fara samu. Su gare su an ka fara samun cewa Allah na da uba. Gare su aka fara. Wa amma ilmuhu bil mumkin, amma sanin Allah ga mumkin, cewa Allah ya san mumkin, abin da ka yi wa wanda ganin dama Allah ya yi. Fa kullu ma akhbara Allah bihi min al makhluqati fa huwa min al mumkin. Duk abin da Allah ya ba da labarin shi na abubuwan da ya halitta, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci rana, ya halicci wata, ya halicci taurari, ga sunan duk cikin Alƙur'ani abin da Allah ya ba da labarin ya halitta. To duka waɗannan cikin mumkinatu ake sanya su. Fa huwa min al-mumkin. Abu ne wanda cikin ganin dama Allah ya yi, in bai yi ba ba a tilasta shi. Ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Allah ya san abin da kuke asirtawa da abin da kuke bayyanawa, duk Allah ya sani. Idan kenan dai idan al'amari ya kasance haka, fa ilmullahi ta'ala muhitun bi kulli shay'in. Kenan dai ilimin Allah mai zagayewa ne ga komi da komi. Abinda wannan karatun ya tabbatar kenan. Waɗannan ayoyin da muka karanto abinda suke nunawa kenan. Allah ya zagaye ilimi ga komi. Wa samaratu allati yantijuha al-iman bi anna Allah bi kulli shay'in alim kamalu muraqabati Allah azza wa jalla Wa khashiyatihi bihaythu la yafqiduhu haythu amarahu wa la yarahu haythu nahahu. Abinda a fa'idar sanin haka, wa samara allati yantijuha al-imanu, fa'idar da imani yake haifarwa, bi anna Allah bi kulli shay'in, imanin sanin Allah ya san komi, imani da cewa Allah ya san komi, me yake haifar maka idan ka san da haka? Akwai abin da yake haifar maka, mina na? Kamala muraqabatillahi. Wa samaratu allati yantijuha al-imanu bi anna Allah bi kulli shay'in alim, kamalu muraqabatillah. Abin da zai sa ka samu ka fa'idantu da shi shine za ka samu kamala ta muraqabatullahi azza wa jalla, kiyaye Allah. Shi zai sa ka kiyaye dokokin Allah. Ba dai Allah ka san masani komi na ba. Yanzu idan aka ce, da za a ce gwamnan jiha ya san komi, duk abin da kai ya sani, ba ka taka tsantsan? Inda in ka san gaskiya ne ya san komi, in kana cikin gida gwamna ya san abin da ya kai, in kana waje gwamna ya san abin da ya kai, in yauce ka shiga gwamna ya san abin da ya kai, in kana masallaci gwamna ya san abin da ya kai, ka tabbatar da duk abin da ka kai ga idon gwamna kake yi, kana hattara ko ba za ka yi ba? Kana zauna ka ɓaci gwamna? Kana fara ana kafa doka, gwamna ya sa doka ka saba mata. Wannan mutum ne don ka san ya san komi, in kai ba sai an faɗa mai ba. To sanin cewa Allah masani na ga komi, abin da yake haifar ma mutum wanda ya sa haka shine zai sa shi ya zama mai muraƙaba ga dokokin Allah. Yanzu tunda ya san Allah na gani ne, bai kamata ya saba mishi ba. Tunda ya san Allah na gani ne, duk inda yake zai bauta ma Allah. In yana shi kaɗai ya yi sallah, in yana cikin mutane ya yi sallah. Duk abin da an na dokokin Allah zai kiyaye da shi ko ina yake. Ittaqillaha haythu ma kunta. Duk inda yake zai kiyaye dokokin Allah. Saboda mi? Saboda sanin Allah ya san komi, ya san shi, ya san abin da ya kai, ya san wurin da yake, ya ga komi da yake yi, kamar yadda ya san kowa wanda ba shi ba, haka shi ma ya sani. Don haka Allah ya san komi yana haifan maka ka zama mai muraƙaba ga dokokin Allah, ka zama mai kiyaye shari'a, ka zama akan istiqama akan addininka. Duk inda kake Allah na ganin ka, duk inda kake Allah ya san abin da kake yi. To sani haka nan zai sa maka muraƙaba ga dokokin Allah azza wa jalla. Sannan wa khashiyatihi, yana haifar maka tsoron Allah. Kana jin tsoron Allah don ka san ya san abin da kake duk inda ka yi. Sai ya haifar maka mi? Sai ya haifar maka tsoron Allah. Bi haisu la yafqiduhu haisu amarahu. Bagiren da mutum ba zai yarda ba Allah ya rasa shi inda ya ba shi umarni. Allah ba zai rasa ka ba, ya dube ka inda ya baka umarni ka kasance, ya ga bai ga ka ba, ba ka yarda da haka nan. In ka san Allah ya san komi, ka yi imani da haka, ashe ba ka yarda Allah ya rasa ka wurin da ya baka umarni. Duk sadda ya duba wurin da ya baka umarni zai gane ka. Duk sadda ya dube ka wurin da ya baka umarni zai gane ka. Wurin da ya yarda ka yi, abin da an ka yarda ka yi, al'amuranka na addini da al'amuranka na rayuwar duniya waɗanda suke wajibi a kanka, nan ɗai ake samun ka. Ba a samun ka wurin wasa, ba a samun ka wurin kowace irin sharholiya. Allah ba zai gane ka wurin sharholiya ba, ba zai gane ka wajen caca ko wajen shan giya ko wajen zina ko wajen makamancin wannan ba. Duk inda ba wurin ƙwarai ba, to Allah bai samun ka wurin, bai rasa ka wuraren ƙwarai. A wuraren wa'azi, an zo taron wa'azi kana nan, a zo masallaci kana nan, a zo makaranta kana nan, kowane aikin addini lokacin dare ayyuka, ko ka yi bacci ko ka yi sallah ko ka yi karatun Alkur'ani, duk dai inda ya duba zai same ka inda ya baka umarni, abin da ya baka umarni na haka.
Daɗa ko koda na rayuwarka ta duniya ne, ya zan dai abin da an ka yadda ka yi shi na ka yi. Haka za ka kasance in ka yi imani da cewa wa huwa bi kulli shay'in alim. Ba ka yarda Allah ya rasa ganin ka inda ya baka umarni, ya gane ka wurin da ba wurin ƙwarai ba. Ba ka yarda da wannan, ba ka yarda bi haisu la yafqiduhu haisu amarahu, bagiren da Allah ba ya rasa mutum a bagiren da ya bashi umarni, wala yarahu haisu nahahu, kuma bai gani ne inda ya hana. Inda Allah ya hana ka, to bai ganin ka wurin. In ka san ni, in ka yi imani da cewa wa huwa bi kulli shay'in alim, ka yarda da ya san komi, kuma wurin nan da kake ka yarda ya sani, aikin nan da za ka yi ko kai ka san ya sani, ashe ko ba ka yarda Allah ya same ka irin wannan wuri. To wannan shine yake haifa shi an muraqaba Allah, ka kiyaye dokokin Allah, gai ya rasa ka inda ya umurce ka, kuma gai ya gane ka inda ya hana ka, don ka san ganin ya kai kuma ya sani. A ga aya tana shiga, mu tsaya nan ko?